Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka. Sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar ko da yaushe muna ƙoƙari dai mu kawo muku abin da zai amfanar da al'umma da kuma wanda zai wayarwa da ‘yan uwa kai, musamman a abubuwan da ya shafi cryptocurrencies. So ina ta shan complain da ƙorafe-ƙorafe akan cewa na ƙi na bidiyo akan ainihin PXR. So insha Allah a wannan bidiyon zan yi nuna muku yadda za ku yi tun daga kan KYC, yadda za ku buɗe wallet ɗin da za ku tura coins ɗinku da yadda za ku tura coins ɗinku. So duk zan nuna muku shi a cikin wannan bidiyon. So na farko, idan har baka yi wannan mining ɗin ba, so ina ga har yanzu akwai sauran yar dama wadda kai ma za ka iya zuwa ka fara. Don haka idan kana da interest, zan ajiye maka link a ƙasan bio ɗina idan kana bibiya na ne a TikTok, zan kuma ajiye muku a ɓangaren comment section. Sannan idan kuna bibiya na a YouTube, zan ajiye muku a ƙasan description. Sannan ina ajiye link na Telegram group namu, so sai mutum ya ƙoƙari ya joining namu a can, saboda a can ma muna sakin update da yawa. So abu na farko fara wanda za mu yi a cikin wannan PXR ɗin, so za mu nuna muku yadda ake KYC. Daga nan kuma sai mu nuna muku yadda za ku yi creating wallet ɗin da za ku tura coins naku daga PXR network zuwa ainihin PRX base. So don haka kai tsaye abu na farko, idan za ka yi KYC na wannan PXR ɗin, so za ka shiga wajen ɗige-ɗigen can na sama. So bayan ka taɓa wajajen, kai tsaye zai nuno maka waje kamar haka, inda za ka shiga inda aka saka ainihin account KYC. So bayan ka taɓa wajajen kamar yadda za ku gani, so zai kai ka wajen da za su ce maka ainihin ka yi submitting na ainihin ID card naka. So idan ka zo za ka taɓa daidai nan wajajen, kai tsaye zai kai ka zuwa gallery naka. So za ka iya yin amfani da, kamar yadda suka ce, passport photo da kuma driver license, sai kuma identity proof, da kuma ainihin za ka iya amfani da national ID card da kuma voters card da duk wani dai kati wanda dai ya danganci abubuwan da ya shafi gwamnati. So za ka iya amfani da shi. Bayan ka sa, kai tsaye za ka yi submitting nashi. So ka tabbatar hoton ya fito clearly. So bayan ka yi submitting, za ka ɗan jira, yakan ɗan ɗauki ɗan time, so amma za ka ɗan jira su ɗan kaɗan. So maybe server su ce take da ɗan nauyi. So kana yi, kai tsaye za su yi verify ɗinka automatically, babu wani shan wahala. So bayan sun yi verify naka, yanzu ka tsallake matakin KYC. So yanzu kai tsaye kuma za mu garzaya zuwa Play Store. Idan kuma kana amfani da iPhone ne, sai ka garzaya zuwa App Store. So don haka bara mu je mu searching na wallet ɗin da za mu yi creating wadda za mu tura PXR namu zuwa cikinta. Bayan ka shigo cikin Play Store naka ko App Store, za ka shiga wajen yin searching, sai ka saka PXR kamar yadda kuke gani. So za ku gani, za ku saka base. So za ku ga a fayarin, kai tsaye za ku yi searching. Bayan kun yi searching, za ku gan shi, gashi nan kamar yadda za ku gani da wannan logon, gashi nan. Kai tsaye za ku yi downloading nashi. Duka bai fi MB guda 10 ba wanda za su caje ka. Da haka kai tsaye za ka danna open. So bayan ka danna open, maybe za su kawo maka talla kamar yadda suka kawo mun. So idan ba su kawo maka talla ba kuma, za su nuna maka create ko kuma import. So idan baka taɓa creating ba, kai tsaye za ka taɓa create. So bayan ka taɓa create, so kai tsaye za su nuna maka su maka generating ainihin wannan ainihin passphrase naka ko zaka. So kai tsaye daga can sama za ku ga inda aka sa skip. So kai tsaye za ku taɓa skip. Bayan kun taɓa skip, kai tsaye za su kai ku kuma inda za ku saka ainihin password guda huɗu. So za ku yi creating wannan password ɗin so saboda wajen yin transaction na transfer akan wallet ɗin. So don haka yanzu misali a ce yanzu mun mallaki.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.